Gari ya waye.
Hello masu kallo, barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gari Ya Waye. Muna muku lale da marhaban da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan kowa ya yi hutun ƙarshen mako lafiya. Sunana Maryam Sulaiman, a tare da ni akwai abokanan aiki na M Sa'id Kano da Fatima Isa. Ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Har ila yau kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin wannan shirin.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. To, yau Litinin, Bature ma fa ya ce yana tsoron Monday.
Tsoron Monday.
A cikin jerin shirye-shiryen namu na yau muna da dabarun sana'o'i.
Kada tushe aiki.
Idan mun je mun kalla dabarun sana'o'i, muna da shirin Kuɗi Ke Magana, wato financial literacy, Boza ke magana.
Haka za muna tafe da shirin Faɗi Ra'ayinka tare Zainab Baba Aliyu. Kar ku manta, kamfanin Airtel ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Airtel duniya ne.
Data.
In faɗi ra'ayina?
Data is life. Wai like ku faɗi ra'ayinka sai kawai daga like
Data is life. Faɗi ra'ayinka.
In faɗi ra'ayina?
Mero ta fara kallo na.
In faɗi ra'ayina? Ba ka yi kyau ba yau.
Allahu akbar.
Ra'ayina kenan. Na yi miki kyau?
Ke abin da kawai ya gani ki gashi nan yayi.
Ni kawai Mustapha bai min kyau ba yau gaskiya.
Kin san irin kaman me ake cewa shigan nan da big boys suke yi, manyan yara, a sa kuma a aljihu
Eh, irin big boys ɗin da eh
Eh,
a dinga, amma ba ko sisi saboda ba a sana'a, ba
ai
eh mana.
sana'a.
kum ɗan ai kum ai taje kai ake yi da shi. Amma okay, masu yawo da kum saka aljihu ba su sana'a?
A yawancin su fa, yawancin su yan zaune, ci ma zaune ake cewa.
'Yan zaune gari banza ne. A'a wallahi sai
Ci ma
Okay, na sadaka.
an faɗi, sai an faɗi.
Okay. To ai kamar san makal na sadaka kuke ansa.
kamanya sama mu mata
A gida mana.
Mu ai ba sadaka muke karɓa ba, mu mata ne.
ne, mu mata ne.
Mace rayuwanta tana ƙarƙashin iyaye, bayan nan ƙarƙashin miji, sai kuma ƙarƙashin 'ya'ya.
Daga nan
Komai fa na mata ne. In aka ce an samu a dinga ba mu.
ko kuwa fa a dinga ba ko baka ji ba,
Komai na mata ne.
In an samu ku dinga ba su.
in kun samu ku dinga ba su gayi.
Tiba kasancewa yau Monday na yi la'akari last Saturday mun shiga kasuwa.
Mun shiga kasuwa, wani abu ya ban mamaki.
Tima ta ci garin kwaki dai a taƙaice.
Wani abu ya ban mamaki, kawai na ga glass haka, kin gane? Na ce me wancan?
Mm.
Naga ɓangare ɗaya an yayyanka salad, ɓangare ɗaya an yayyanka tumatir, nan ɓangaren an zuba madara, nan ga suga,
Eh,
Eh,
nan ga kuli-kuli, ga gyada mai gishiri.
eh,
Na ce me wannan? Aka ce min wai ai garin kwaki ne aka yi packaging ɗin shi a nan.
eh.
Idan kana son ka ci da kwaɗo, za a yi
eh.
Sai a kwaɗa maka
maka kwaɗo.
Idan ba ka so.
Idan kana so ka sha da madara da suga, sai a maka.
da madara da ruwa sai a haɗa maka.
Kuma wallahi baka san wani abu ba,
Mm.
Eh,
kaman kai yake.
So ai kin san matsalar da ake fuskanta ne, kusan matasanmu muna raina sana'a gaskiya, wanda
Abin ya burge ni. Tabbas.
gaskiya muna rena sana'a.
kuma idan aka ce sana'a, misali yanzu wannan da muka gani yana sai da garin kwaki,
Eh,
Garin kwaki.
yanda ya packaging business din ya ba mu sha'awa.
haka.
Sosai.
Eh,
Na taƙaice muku zancen da ya tima sai ta ce a dan ban na 200
ya ja hankalinta ko?
Kai.
ta ɗan ɗana ta ci.
Eh, gaskiya ni ina jin daɗin yanda matasa yanzu muka karkata akan harkan sana'a, saboda mai bincike ya nuna cewa kashi 53 na matasa a wannan ƙasar tamu ta Najeriya ba su da aikin yi.
Mm, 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 mm,
Ma'ana kin san aiki yana
Sosai.
mm.
Tabbas.
wahala yanzu.
An yi karatun an
Ai.
Eh, an kammala, an kammala.
kammala, an zo an aje kwalin, babu aikin yi.
Duk da dai a cikin wa'annan kashi 53 akwai daga shekara 24 za mu ce kenan zuwa
Mm,
Zuwa ƙasa.
ƙasa,
Eh.
mm,
gaba ɗaya hankalinsu ya karkata kan karatu, 'yan makaranta ne. To kaga kuma in aka cire wa'annan
mm. Wancan sauran percentage ɗin dai.
ɗan ragowan ba shi da yawa kaga.
Amma kuma ban katse hanzarinki ba, ba
Eh,
Eh,
kya ganin yanzu yawanci irin mu zaki dinga ganin muna posting a online business, muna sai da su awara, muna sai da
place your order.
meat pie, shawarma.
su cake, meat pie. Ai yanzu kuma yawanci mu
Eh,
Mm, mm, mm.
mata fa mun farga, saboda ba komai ne zaka ce sai an maka ba.
Yeah.
Haka ne.
Ba komai ne zaka ce saurayinka sai ya maka
Sai ya
Ya maka ba.
ba.
maka ba.
Mm, mm, mm,
Misali yanzu kana son ka sa ɗan datan ka, wani zubin unexpected baka yi tunanin ma data ya ƙare ba.
mm.
To amma kaga ka ɗan yi place order ɗin nan, an ɗan turo
Eh,
Ɗan urgent 2K ba za ta gagara
kuɗi. Ba
kuma kin san
ba.
za ta gagara ba.
me na lura da shi?
Eh.
Kusan wanda suke yan place order ɗin nan sai weekends.
Eh.
Sai weekends ake.
Suke wannan placing order.
Eh,
Amma kuma su ma sun shiga cikin jerin kashi 67 na matasan da suke riƙa ƙananan masana'antu, suke yin kasuwanci, wasu POS ne, wasu me suna abubuwan nan da ake yi, kai kaya, yan delivery.
masana'antu, eh. 'Yan
Delivery,
Delivery da irin
delivery, eh, tabbas.
delivery.
kasuwancin masu awaran da dai Indomie da makamantansu.
Eh,
Eh,
Kusan kashi 67 na matasa sun shiga cikin wannan harkan ƙaramin kasuwancin suna yi.
sosai.
Saɓanin wancan sauran kashin, su kawai sun zauna a gida ba abin da ake yi illa kawai
da ba su da aikin yi, eh. Eh,
Illa a kwanta
idan
eh, haka ne.
data ta ƙare ana wa zan kira.
Amma fa musamman mu mata, kin san akwai matan da suke ganin ai ni aure zan yi, mijina ne zai kula da ni haka da sauransu, bana buƙatar sana'a ko bana buƙatar abin yi. Amma ni sai nake ganin wannan
Kaman kina maganan masu dogon buri kenan.
A'a, ba dogon buri ba ne.
Eh mana, hadda wannan
Eh, ba
Ba dogon buri
ma.
zan iya
ba ne.
Akwai
tuna wanda aka yi hira da shi ba.
Mm.
Ina ga yaushe ne, satin da ya gabata a shirin Mata a Yau yake faɗan cewa duk matan ma da bata da sana'a ko bata yin wani abu, kamar ma kawai dai aje dai baki a yi shiru.
Mm.
Kai dai bari ka sai ka tuna min da waƙa nan ta Barmana Coge, kama kama sana'a mata.
To kin gani?
Mata, Allah ya ji kan Barmani Coge.
Mata.
Amma
Ya yana da kyau gaskiya matasan mu a mai da hankali wajen kama sana'o'i,
Amin, amin. Eh, akan sana'a,
sana'a sosai.
musamman skills.
eh.
Idan mutum yana da shi, za ki ga akalla zai iya samun dama a rayuwa.
Mm.
Amma ya kasance kawai mutum
Irin shiru ne
Irin shiru
gashi nan gashi nan, abu
kawai ba
ne gashi
ba zai
komai.
ba
je ko ina ba.
Eh, gaskiya ne.
labari. To bara mu je shirinmu na gaba, idan muka da sai mu tsora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, bara mu je mu kalla shirinmu na gaba, wato dabarun sana'o'i.
Mm. Sana'a maganin kwanon rana. Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a zangonmu na dabarun sana'o'i, inda za mu tattauna akan inganta sana'a da kuma kasuwanci, wato ingancin sana'a da kasuwanci, tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage. Dr. Sannu da zuwa.
To Maryam, sannan ki dai.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To Dakta, ka ji inda shirin namu na yau ya karkata akan hanyoyin inganta kasuwanci da sana'a, ko ba haka ba?
Na'am.
Dakta, abin da nake so na ce na fara tambaya ne ko mu fara tattauna a kai, me bincike ya nuna akan sababbin hanyoyin inganta kasuwanci da sana'a a yanzu zamanin da muke ciki, kuma me mahimmancinsu?
To abin da bincike tabbatar shine dukkan masana'antu ko kamfanonuwa da suke fitar da kuɗi wajen bincike akan ya za su inganta sana'a ko kasuwancinsu, ya za su zo da sabon salo na kasuwanci, ya za su sabunta fasahar kasuwancinsu, su suka fi samun tagomashi fiye da masana'antu ko kamfanonuwa da ba sa ware kuɗi wajen yin wannan binciken.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. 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 Wajen yin bincike.
Na'am.
Kenan kana nufin dai idan kamfani yana bincike, ko da ka san akwai wanda suke da kamfani akan karan kansu, ana kiransu private company ko akwai kuma na gwamnati.
Na'am. Na'am. Na'am.
To gaba ɗaya da na gwamnatin dai da private one ɗin dai, in dai mutum zai dinga bincike yana eh eh.
Yana nazartar yaya zai inganta harkar kasuwancin shi, to sai ya ga kasuwancin shi sai ya fi karbuwa, ya fi haɓaka fiye da wanda baya yi wannan.
To ta ya mutum zai gano salon tafiyar kasuwancinsa yana buƙatar ya ƙara inganta shi?
To akwai alƙaluma da mutum zai iya dubawa nashi.
Eh.
Misali, ya duba cinikin shi na yau da gobe, me ke faruwa da shi, yana haɓaka ne ko ko yana nan a yanda yake, ko ko ya fara samun koma baya a wajen ciniki na abin da yake sana'antawa.
Eh. Eh. Abin da yake sana.
Ya duba riba, yaya yanayin ribar shi a yanzu da kuma a baya, gaba ake ko ko baya ake.
Mm. Eh. A baya. Baya ake.
Idan ya ga ribar shi tana yin baya, to fa da matsala, akwai buƙatar watakila yana da wata matsala da ya kamata ya gyara.
Eh. Eh.
Saboda haka sai a sa a rinƙa bibiyar harkar kasuwanci daki-daki, a ga cewa a ina matsaloli suke, ina ne ake yin kuskure, domin a rinƙa gyarawa kuma a inganta harkar kasuwanci.
Mm. Suke. Eh. Eh. To amma kaman wasu irin matsaloli kake ganin suna jan kasuwancin mutum baya?
To akwai matsaloli da dama.
Eh.
A lokuta da yawa shine zamani ne canjawa, shi kuma mai sana'a bai canja sana'ar shi ba daidai da wannan zamanin.
Mm. Eh. Haka ne.
Wannan yana janyo mai koma baya na ciniki da kuma abokan cinikayya.
Eh.
Akwai rashin sa kyautata mu'amala ma da su kansu abokan cinikayya.
Da eh, abokan ciniki.
Sannan kuma akwai rashin bibiyar abokan kasuwanci da suke kuke sana'a iri ɗaya, ka ga me suke yi wa nasu kayan da kai ba ka yi wa naka.
Eh. Eh.
Idan suna ta inganta nasu, kai ka zauna baka inganta ba, to fa za a daina siyan naka a ci gaba da siyan nasu.
Baka inganta naka ba. Eh.
Wannan ma duk zai kawo tawaya a harkar kasuwanci.
Eh, to amma kuma kaman sai in ce idan kana bibiyar abokanan kasuwancinka wanda kuke kasuwanci iri ɗaya.
Na'am.
A zamanin da muke ciki yanzu ni sai nake ganin kamar mutane ba sa son su dinga nuna me yake inganta kasuwancinsu a fili har ma wani ya gani.
Ba ai ba za ka je kai tsaye ma ka tambaye su ba, ko ka je ma su ganka a wajen kana duba kayayyakinsu.
Eh. Eh.
Kana ɗaukar wasu mutane ne ma watakila da ba su sani ba, sai su je su ma bibiya. A ta kai ta kawo a manyan kamfaninnika na duniya ma za ka iya samun ma'aikacin wani kamfani da suke irin kayanka, kai ma ka rinka mai albashi fiye da wanda ma'aikatarsa take bashi.
Eh. Eh. Eh.
Abin da kai kawai kake buƙata ya rinka baka bayanai na me yake zuwa ya zo a wannan masana'anta.
Eh, ya baka bayanai amma ba ka ɗauko shi ka dawo da shi kamfaninka ba.
A'a, yana can yana aikin shi, kana bashi albashin da ya fi wanda suke biyan shi ma, amma kawai bayanan kake buƙata.
Eh, saboda kaga wasu zaka ga wasu masu sana'ar sun fi gane idan kaman kamfaninka yana ci gaba, ni nawa baya ci gaba. Sai in ga me zai hana in je in kwashe ma'aikatanka in ƙara musu kuɗi. Wannan yana da kyau ko kuma bai kamata ba?
Ba laifi ba ne tunda kuɗi ka ƙara musu, idan shi ma yana so ya ƙara musu kuɗin su zauna, wannan ba laifi ba ne, saboda ma'aikata ba wai kowa ba ne yake loyal, ma'ana zai zauna cewa ai ga mai gida na, a'a, harka albashi yake, wanda ya bashi kuɗi da dama zai iya koma wajen shi.
Mm. Ya ƙara musu kuɗi. Eh. Eh. Haka ne. Eh.
So ba laifi ba ne wannan.
Ni abin da nake gani akwai waɗanda za ka ga idan suka tashi irin wannan sai su rage wa kayansu inganci. Yanzu musamman sai in ce ba a nan inda muke ba, a duniya ma gaba ɗaya za ka ga akwai in abu ya fito da ingancinsa sai ka ga kuma wani wanda bai kai shi inganci ba an yi.
Na'am.
To kaga wanda ya yi kayansa da babu inganci kuma kamar ya siyar da su a daidai kuɗin masu inganci, sai in ga kamar wannan ya ha'inci kasuwanci kenan ko?
Wannan ya ha'inci kasuwanci idan ka rage inganci kuma wasu suka kawo nasu mai ingancin, kuna kuma siyarwa a kuɗi ɗaya.
Mm. Mai inganci. Eh.
Dalili ɗaya ne yake sa irin wannan ta faru. A misali, ƙasar da take tana da ƙarfi ta bunƙasa, manyan ƙasashe kamar Amurka, China, Turai, su suna da sauƙin sarrafe-sarrafe saboda mai suna yi da yawa.
Eh. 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 Haka ne. Eh.
To idan suka kawo nasu kamar kasuwanninmu zai zo da arha.
Mm.
To idan ka ce za ka yi daidai da ingancin nasu, kai kuma za ka yi ne a farashin da ya haura nasu.
Haka ne.
To dole sai ka caji farashi sama da nasu idan har kana so ka iya yi mai ingancin nasu.
Eh.
Saboda haka sai ki ga masana'antunmu sai su yi wanda ya gaza na waɗannan da aka kawo daga waje inganci domin farashin ya yi daidai.
Mm. Nasu eh, na waje. Eh.
Idan ba haka ba su ba za su samu kasuwa ba.
Su ba za su samu kasuwa ba.
Shi yasa kullum ake kira ga gwamnati sai ta sa ido akan irin wannan, ta kula.
Eh. Mm.
In ba haka ba masana'antunmu na gida za su rinka mutuwa ne.
Za su eh.
Matakan da ake ɗauka shine idan misali a gida ana yin wannan a ₦100, a kawo ta kasuwa ₦110, sai ta zo daga wata ƙasa a ₦80, to sai gwamnati ta ɗora mata harajin ₦30, ita ma sai ta zama 110, ko a sa mata harajin ₦40 dan farashin ta ma ya haura na gida, sai ta shigo.
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Sai ta zama. Eh. Shin wace rana kimiyyar zamani ta yi, wace rana ta taka kimiyyar rawa ta taka kimiyyar zamani a zamaninmu na yanzu?
Rawa? Ai kimiyyar zamani yanzu ita take taka rawa ma wajen inganta masana'antu, haɓaka kasuwanci da kuma ƙara yaɗuwar hada-hadar kasuwanci, musamman idan muka yi duba da abin da ake kira digital economy, amfani da na'ura ta intanet da manhajoji daban-daban wajen harkar kasuwanci nan da can tsakanin ƙasashe a cikin ƙasa ko tsakanin nahiyoyi na duniya.
Mm. Sosai. Mm. Eh. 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 Gaskiya. Mm. Eh.
Za ki ga yanzun nan za ka sayi abu a turo ma, ka tura kuɗi cikin 'yan mintuna.
Cikin 'yan mintuna.
Wannan fasahar zamani ce ta ba da damar wannan.
Cikin 'yan mintuna. Eh.
Kuma za ki ga cewa duk kusan masana'antun da suka ribaci irin wannan fasaha ta zamani su ne kan gaba a yanzu, waɗanda ba su ribata ba su ake bari a baya.
Eh. Eh. To menene matsalolin da mutum zai ci karo da su bayan ya fara amfani da waɗannan hanyoyi da zai inganta kasuwancinsa? Ka san dole idan rawa ta canja dole kiɗa ya canja, in kiɗa ya canja dole rawa ta canja ake cewa ko?
Rawa ta canja.
To wani irin matsaloli, ka san komai ana cewa yana da advantage yana da disadvantage. To mutum ya canja salon sana'arsa, wasu irin matsaloli zai fuskanta?
Gaskiya ne. To a dalilin canja salon nan, idan ba ka yi wa abokan ma'amala A cikakken bayani ba sun fahimce ka.
Eh. Eh.
Wannan a wannan dalilin wasu za su iya rabuwa da harkar kasuwancinka idan sun yi wa abin mummunar fahimta.
To. Eh.
Saboda shi canja salon wani, sannan kuma sai ka duba al'ada,
Haka.
addini da kuma yanayi na al'umma ma kafin ka zo musu da salon da za ka zo musu da shi.
Mm. Da ake ciki. Eh.
Saboda in ka zo da salon da bai daidai da al'adarsu ba ko addininsu, ba lallai ba ne su karɓa.
Eh.
To duk sai ka duba irin wa'annan.
Gaskiya ne. Eh.
Sannan kuma sai ka duba yiwuwar abin ma. Misali yanzu a nan a Najeriya sai kasance ka zo da salo, amma salon yana da buƙatar sai da akwai wuta sosai a gari, mutane za su iya sanin ma me kake ciki kuma abin zai iya gudana.
Eh. Haka. Eh.
To muna da matsalar wuta.
To gashi mu ba mu da wata tsayayyar wuta.
Ko a'a sai akwai ruwa sosai a waje, ko sai gari da ba al'umma da yawa, sannan wannan salon naka zai yi aiki.
Eh.
Sai ya kasance ka zo ka yi shi cikin al'umma da yawa.
To.
To dole sai ka duba yanayin gari, yanayin al'umma, sannan ka san salo da kuma fasahar da za ka zo musu da shi.
Eh. Yanayin, eh. Kuma ka duba idan ma za a karɓa.
Da yauwa, da kuma suwaye abokan sana'a ka. Misali abokan kasuwancin mutum, a ce mutane da suke zuwa daga karkara, sai ka zo ka koma amfani da harkokin manhaja wanda su kuma da yawa ma wasu inda suke sabis ɗin ma babu.
Eh. Mm. Eh. Mm. Eh.
To ta yaya za ku yi gudanar da wani al'amura? To dole sai ka duba abin da ake kira target customer, ma'ana abokan cinikinka yaya suke, sannan ka san wanne irin fasaha za ka yi amfani da ita wajen gudanar da aikinka.
Eh. Tabbas. Eh. Eh, to shi kanshi ɗan kasuwan da ya canja salon kasuwancinsa, ta ya zai iya sabunta wa kansa ma da wannan salon da ya canja?
Na'am. Na'am.
Tunda ai sabo ne shi ma ya canja, ko ba haka ba? Shi ma ina ganin kaman yana buƙatar wasu hanyoyi da zai sabanta shi kanshi ya saba da wannan canjin da yawa kansa.
Shine wato wasu wani salon in ka zo da shi, kai kanka kana da buƙata a baka horo da ma za ka iya saba da shi.
Eh. Haka. Eh.
Wani in aka baka horo ko kuma yaran da kake tare da su aka ba su ɗan horo na ƙanƙanin lokaci, za ki ga sun tafi da wannan sabon salon.
Tabbas.
Amma akwai wanda yake da tsauri wanda watakila sai ka ɗauko abin da ake kira professionals, ma'ana ƙwararre, ka ajiye shi kusa da kai, kana biyan shi albashi, shine zai tafan ma da yanayin wannan kasuwancin yake.
Eh. Haka. Eh.
Saboda haka ya danganta. Misali yanzu kamar wannan sabon tsari na kasuwanci na Afirka na biyan kuɗi da ake kira Pan Africa Payment and Settlement System.
Eh. Yanzu da ake yi. Haka.
To idan baka da, misali kana kwari ko kana singa, amma baka da wanda ya kware a harkar nan, to ai in ka ce za ka yi, za ka iya zuwa watakila ma ka je ka yi asara ko ka je ka sai kayan da ba su kenan ba.
Mm. Haka ne. Ba su. Amma kuna wa gwamnati ƙorafi akan wannan?
Ai ba laifin gwamnati ba ne ba. Idan muna so za mu rubuta a ba mu, to amma kana duba yanayin yadda makarantar take, in ka tafi hutun watakila za a iya samun gibi, sai ka haƙura ka ci gaba da aikin.
Eh. Kenan sana'a dai ba za ta yiwu ba idan da aiki.
In ma za ta yiwu, ba kowace za ka yi ba saboda akwai doka.
Wannan dokar kana jin daɗin ta?
Na gaya miki ya tana da buƙatar a sabunta ta.
Gaskiya. To, Dakta, shin abin da nake so in tambaya wannan kuma daban ne.
Na'am.
Kamar yanzu ina so in fara sana'a. Ina so in fara sana'a daga farko. Ban taɓa yin sana'a ba. Ina so in fara, wasu irin shawarwari za ka bani?
To farko sai kin fara duba ke akan kanki ta wace fuska kike da misali ƙwarewa.
Mm. Mm.
Wannan ƙwarewa taki ita za ta ba da damar ki zaɓi sana'ar da ya kamata ce ki yi.
Eh.
Idan kika ɗauki sana'ar da baki da ƙwarewa a kanta, misali ko ta ƙarfi ce baki da ƙarfin jiki, ko ta fasaha ce baki da irin wannan fasahar, kin gane?
Mm. Eh. Eh.
Yauwa, ko ta tafiye-tafiye ce ke kuma ba za ki iya jurewa tafiye-tafiye ba, to dole sai kin duba ke yaya kike akan kanki, ina kike da ƙarfi, ina ne kike da rangwami, sai ki zaɓi irin sana'a da tafi dacewa da ke.
Eh. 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 Mm. Eh, kamar ni yanzu ka ga hankalina ni ya fi karkata akan harkan girke-girke.
Sannan kuma sai kin bincika. Girke-girke, to kin ga girke-girke shi ma ta kasu kashi-kashi.
Eh. Fasaha ta a nan take. Haka ne.
Akwai masu yin na idan za a yi biki ko wani taro su je su yi, in ba a yi babu ruwansu da girki.
Si. Babu ruwansu.
Akwai kuma wanda suke buɗe restaurant, ma'ana wajen sayar da abinci, su rinƙa yi kuma suna sayarwa shi kuma yau da kullum.
Eh. Eh.
Akwai kuma wanda bakeri za su je su buɗe wajen yin sana'anta kek ne, biredi da makamantansu.
Su buɗe. Mm.
To shi ma dai sai kin duba ina ne a tsarinki kuma a yanayinki za ki fi iya wa, wanda kuma kike da lokacin yi, kuma ina ne kike da kasuwar shi, sannan sai ki je ki fara.
Eh. Wanne zan iya? Eh. Eh. To amma wanne zai fi kawo min kuɗi?
Ya danganta, kowanne yana kawo kuɗi. Ya danganta da ƙwarewarka da kuma a ina ka yi shi.
Kowanne? Eh. To, kamar dai yanzu ni dai ina ga restaurant zan buɗe. Kaga mutane sun fi cin abinci.
A yanzu yana ɗaya daga cikin harkokin da suke kawo Yana cikin harkokin da suke kawo kuɗi da kuma haɓakar kasuwanci a Najeriya.
Mm. Eh. To dakta, wani irin shawara za ka ba wa masu yin sana'o'i da kuma ma matasa masu tasowa? Ka san yanzu sana'a sai in ce kamar yanzu ita ce dar aiki, ba wani samuwa yake ba.
To gaskiya ne, aiki ba samuwa ke ba akai akai.
Mm.
Masu sana'a abin da ya kamata su rinka kullum tunani, suna ƙoƙarin sabunta salo na sana'arsu, kuma suna ƙoƙarin canja da sauya fasaha a cikin wannan sana'ar, shine zai kawo ta inganta ta haɓaka.
Eh. Mm. Eh.
Idan muka duba a baya-bayan nan, akwai misali kamfani da ake kira Netflix.
Eh. Eh.
Netflix fa kafin shekara ta 2007 CD rentals ne fa.
Eh.
Za ka zo ka ɗauki hayar CD ka je ka yi kallo, ka zo biya su ka dawo musu da shi.
Mm.
Amma suna komawa kan manhajar intanet suka fara nuna programs na gidajen talabijin live, sai ake subscribing.
Ana nunawa. Eh.
Yanzu gayan da suka zama babban kamfani mai kuɗi mai gudanar da al'amura sosai a duniya.
Sosai. Sosai gaskiya. Haka ne. Mm.
To canja fasaha ne janyo musu wannan.
Haka ne.
Muna gani yanzu masu makanike ko makanikai na janareta, yanda suke canja fasalin shi suna mai da shi gas daga fetur, kuma yana ta kawo musu harkar samun kuɗi saboda ya fi sauƙi kuma yana daɗewa fiye da man fetur.
Eh. Eh. Haka ne. Mm.
Saboda haka masu sana'o'i su dinga ƙoƙarin yin wannan, suna kawo innovation, suna canja salo kuma suna sauya fasahar kasuwanci, shi zai inganta su.
Eh. To dakta, mun gode, muna godiya sosai.
To ni ma na gode.
Masu kallo, da fatan da ni da ku gaba ɗaya mun ilimantu kuma za mu gane hanyoyin da za mu inganta kasuwancinmu.
So madalla, barka mu da kasancewa a sashen Kuɗi Ke Magana na Gari Ya Waye, inda za mu kasance da Dr. Aminu Harbau. Dakta, barka mu dai.
Salamu alaikum. Kuɗi ke magana.
Hannu eh, wai kuɗi ke batu.
Eh, a gyara gobe a yau.
Madalla.
Insha Allah.
In ba gyara gobe ai yau din ba ta yi abin da ya kamata ba.
Eh, da kyau, masha Allah.
Da kyau. Dakta, barka da shigowa.
Yawwa.
Topic ɗin da za mu tattauna kan ilimi mu'amala da kuɗi a wajen aiki. Kasancewar duk wanda ya kasance a babi na aiki ko kuma a wani kamfani ko ma'aikatan gwamnati, so yana da kyau ya san wani hanya zai bi don ya mu'amalanci kuɗinsa maybe da yake samu a shop ɗinsa ko a wajen alki albashi da makamantansu. So kusan wannan maudu'in namu zai karkata akan wannan. Madalla. So shin dakta, me ma yadda mutum zai iya bi ya mu'amalanci kuɗaɗensa, ya managing ɗinsu, ya maintaining ɗinsu yayin da yake earning salary ko wani abu mai kama da haka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, dakta.
Wannan kasan a kullum idan muka zo muna maganar ma'aikata, ina so ma'aikata su yi haƙuri saboda gaskiya kamar mu ne muka fi shiga matsala ta harkokin kuɗi, especially musamman a nan Afirka da Najeriya.
Ma'aikata. Okay. Africa in general.
Yawa, da Najeriya ma, Najeriya da ita muka fi sani. Amma dai za ka ga ƙasashen duniya suna da tsari wanda zai wahala su bar ma'aikatan yana shan wahala irin yadda ma'aikatan Najeriya suke shan wahala. Saboda me? Suna da tsare-tsare da yawa da ake bi domin mutum ya yi aikin da ya kamata.
Da ake bi yayin
Akwai alaƙa ta kai tsaye da kwanciyar hankalin mutum da abin da yake samu da kuma irin abin da zai iya yi wajen aiki. So amma mu yanzu mu misali a Najeriya ba a damu me ya kake ba kuma me za ka iya yi. Kawai ai dai kayan ɗauke ka a matsayin ma'aikaci ga yanan sai ai ma abin da ake cewa turin je ka mutu.
Kawai duk ma yadda aka gudanar da rayuwanka ba damuwarsu ba ne.
Yawwa, to yawanci ilimi ne da zaka mu'amalanci kuɗi a wajen aikinka, magana ta gaskiya kusan a Najeriya is zero.
So kaman haka a ƙasashen ƙetare, yadda muka sani, idan mutum an ba shi aiki, kafin ma ya fara aikin akwai wani abu da ake kira EAP, Employee Program Assistant.
Kusan babu za mu iya cewa.
Wannan it seems like wani workshop ko seminar da ake ma ma'aikata na kwana 2 ko kwana 3 yadda za su iya managing kuɗin da za su iya earning a wannan wajen aikin.
Kuɗaɗensu.
So ya abin yake a Najeriya?
Eh, to ai sa na faɗa ma duk waɗannan tsare-tsaren kusan a Najeriya zaka ba mu da shi. Shi wancan program ɗin yana abubuwa ne guda uku. Na farko, kaga za a faɗa ma nawa ne albashinka kuma nawa kake iya samu. Kuma za a faɗa ma dalilin da yasa aka baka wannan albashin. Saboda me? Abin da yawanci ma'aikata ba su sani ba. In fa an baka albashi, ba fa da matarka da 'ya'yanka da su aka ba, kai aka ba albashi.
A karan kanka ba a duba, misali in za baka aiki ba a duba cewa kana da responsibility kawai.
Kai ba a duba nawa ne iyalanka. Nawa ne kana da iyaye tsofaffi da kake ɗaukar nauyin su, kana da yan uwa, duk ba a duba. Kai karan kanka kai ake ba albashi. So amma ƙasashen duniya duk suna duba irin wannan nauye-nauyen.
Wannan responsibilities ɗin.
Wannan responsibilities ɗin. Kuma za a duba distance naka daga ina kake zuwa daga inda kake aiki.
Na inda kake zuwa da inda kake zuwa office.
Kuma za a duba irin hazard, irin haɗarurrukan da kake iya shiga wajen ayyuka domin abin da ake buƙata ka ba da sakamakon da ake buƙata a wajen aiki.
Amma wannan, dakta, kamar yana faruwa ne yayin da aka baka aikin wajen signing contract.
Ko wajen documentation idan ma'aikatan gwamnati ne.
Eh, ƙwarai. Ko dukka kafin aka gama, duk kafin a wannan duk za a ɗoɗɗora ka a wannan.
Mm.
To daga nan sai a faɗa ma to ga, sai kuma a saka tsari irin na mortgage, wato tsari na inda zaka zauna da gidan da zaka zauna da abin hawan da zaka mallake shi da harka ta lafiya.
Mm. Mm. Inda za ka zauna? Mm. Mm.
Ka gane ko?
Mm.
Duk wannan tsare-tsare ne na ilimi yadda zaka ma'alik abin nan.
Dakta, da kace mortgage, wani abu ne ya faɗo min. Most of the mutanen mu idan aka ce mortgage suna ganin kamar wani abu ne da ka iya mortgage rayuwarka, ka jingina rayuwarka ma wani waje don ka like kamar bashi da a taƙaice.
Eh. Eh, a'a, ai yanzu a Najeriya ne kadai ba mutum zai sa ya adashe ya sai fili, ya je adashe ya sai bulo, kana ya adashe ya biya ma'aikata, ya adashe haka haka zai gina gida.
Shi mm. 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 Mm.
Amma a ƙasashen duniya ba haka ake yi ba.
Mm. Mm.
Magana ake ana ɗaukar ka aiki, to za a ce albashinka ga irin gidan da ya dace ka shiga, shiga ga gida A, B, C, da a nan an tsara.
Mm. Mm. Tun a wancan EAP program sun an riga an fahimtar da kai ga yadda za gudanar da rayuwarka.
So saboda haka a hankali a hankali za ka riƙa biya, radda ka albashin ka yafi ƙarfin gidan da kake ciki, a nan za a zo a karɓi wannan gidan sai ka ɗora.
Mm. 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 Za ka iya.
Haka ake yi.
Mm. So kamar din da
Kafin wasu 'yan shekaru ka riga ka biya ka babu duk tunanin gida ka wuce wajen, mota ka wuce wajen.
so za mu iya waya za mu iya tsinta kanmu wata ran a Najeriya irin wannan tsarin.
A of course, ƙwarai.
Akwai wannan fatan kenan.
A ƙwarai da gaske.
So kasancewar mu Nigerians, ya za mu kalli haka matasan da kuma na ce matasa ko 'yan kasuwa ko su kansu ma'aikatan da suke shiga yanayi yayin da bashi ko wani abu ya musu katutu a wajen aiki? Kamar yadda ka yi shimfiɗan ka, za ga wani salarin shi 150 ne monthly, amma zai iya existing wannan 150 ya iya kaiwa an shi bashi ya shiga yanayi.
A ƙwarai.
So wani ways mutum zai biya ga ya iya kuɓutar da kanshi daga shiga irin waɗannan matsalolin?
Ito ai ka san abin da yasa labari ne akan Najeriya na da wahala.
Mm.
Saboda me? Idan ka ce savings, to ai shi kanshi albashin bai ishe ka kaci ba.
Mm. Mm.
To me zaka aje?
Before saving budget mana, dakta.
To ai ko budget din kai, duk da kai budget ga budget din ba zai ba.
To fa.
Saboda me? Kai ne kake da ya'ya guda biyu ma misali, mai ƙaramin family, ya'ya guda biyu da mace guda ɗaya.
Eh, eh. Mm.
To idan ka lissafa kuɗin mota zuwa wajen aikin ka, duk yadda kai iya kuɗin mota kaɗai ya cinye albashin.
Mm. Kafin ma a zo lissafin weekend za a je sinima a sha ice cream da
To ya za ka yi? Duk tsarin ka, duk budget ɗinka, ya za ka yi? Babu yadda za ka iya yi.
amma na ga end of budget.
Eh.
End of budget, to za mu dawo, za mu shiga tun daga tashar lokaci.
Eh. To
Muna tattaunawa da Dr. Aminu Harbau akan ilimin kuɗi musamman a ma'aikata da suke aiki, inda muke tattaunawa da Dr.
za mu ba da solution daga baya.
Aminu Harbau a cikin shirinmu na Kuɗi Ke Magana. Dr., barkanmu da dawowa.
Yau, assalamu alaikum.
Mun tafi muna so mu yi magana akan issue na irin credit, saving credit da kuma issue na investing haka. Sai abin da ya shafi managing debt din da daman issue ne na ka ci bashi, ya za ka kai managing wannan bashin. So Dr. Dora.
Yauwa, kafin mu tafi takaitaccen lokaci, ana maganar kila a wajen aiki za ka iya planning abubuwan ka da sauransu.
Mm. Mm, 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 mm.
To duk dai abin da za mu yi shine maganar ce guda ɗaya, kamar wani abun da ka faɗa.
Mm.
Ka san yadda za ka mu'amalanci kuɗi wajen yadda za ka tsara abun da za ka tsara ɗin.
Mm. Mm.
Ko mun dai da ta lalace, da wanda yake tsari da wanda ba ya tsari ba ɗaya ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma ka san yadda za ka iya saving, ko mun kankantar shi, ka san yadda za ka iya saving.
Mm. Mm. Mm.
Ka kuma san yadda za ka iya managing Allah ya sa ka faɗa cikin bashi, kuma ka ga yadda za ka guguwa, ka ga yadda za ka fita.
Mm. Mm.
So duka waɗannan abubuwan in dai a Najeriya ne da kuma albashin da muke, to dole ka fara tunanin ka fita out, you think out of the box.
Mm. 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 Mm.
Tunanin ka fara tashi da kan albashi ya koma kan wasu other sources of income, wato ka samar da wasu ƙananan ƙananan hanyoyin samun kuɗi ko mun kankantar su, to shine zai taimakawa wannan gibin da shi albashi ya rage sai ya cike.
Mm. Ways da za ka iya gaining kuɗi. Mm. Mm. Mm.
Kada ka zauna ka ji muna cewa wai albashi baya isa, kuma an rasa yadda zaka ce wai kai to ka ɗaga gano. A'a, no, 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 ba ka ba a haka.
Ka ce Allah gani. Eh.
To ka zauna ka kalli rayuwarka, me yasa kaza ke faruwa?
Mm. Mm.
So sai ka ga ta inda zaka fita. Saboda abubuwan nan guda uku za very crucial, suna da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mm. Mm.
Savings, no budget da kansa, iya ruwa iya tsaki gaskiya ne, amma ni ina ba da shawara kaka tsaya kana budget iya abin da kake samu.
Mm. Mm, mm, mm. Mm.
A'a, ka buɗe hanyoyin samun ka, shine zai taimaka ma budget in ya tafi.
Mm. Ka expanding. Amma dakta, kamar akwai wasu ma'aikata wanda suke da appropriations, su an based on ethics na aikin su an haramta musu yin wani sana'a bayan wannan aikin da suke yi.
Eh.
Su kuma wannan ya za su yi?
Eh, to sai su lissafa idan zai iya ɗaukar rayuwarsu kuma za su iya cimma burin su ci gaba.
Mm.
Amma in suka lissafa, to kwara su ko in ga profession, kwara su aje shi su ɗau wanda ba profession ɗin ba. A to su ɗau wanda za su zauna lafiya.
Sun fulan zai kawo kuɗi. Mm.
Saboda in ka zo saboda profession, hankalinka ba a kwance yake ba, iyalanka ba su ci abinci ba, ba ka taho a ƙasa ka gaji, ko kuma motar ka ka aje, ko kuma da matsaloli sun yi, in ka zo profession ɗin ba zai yi ba.
Mm. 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 Amma to ina ga
To maimakon ka zo kana yin shi ba yadda ya kamata ba, is better ka fara, tunda in an ce ma Based on profession naka ba za ka yi sana'a ba. So in kuma ka aje wannan profession din, sana'a taka za ka je ka yi practice nata privately. Ka gane ko? Misalin kana aikin gwamnati, ba za ka yi wancan abun ba. To sai ka aje aikin gwamnati, sai ka je ka shirya kila.
Kai wancan abun. Maybe kai creating space ma wani.
To shine zai fi sauƙi, ko kuma kai wani abu da ake cewa leverage. Mun tattauna leverage programs na baya. Idan aka shiga application na Arewa 24, za ka iya sauke shi kuma ka ga duk waɗannan abubuwan, ka kalla abubuwan da muka Arewa 24 on demand.
Sai ka kalla a Arewa 24 on demand.
Ƙwarai da gaske.
Thank you, doctor. So in muka kalli like yanayi na wajen aiki, a kowane lokaci za a ga akwai wanda wani ya fi wani an, wani ya fi wani an, wani zai iya faɗa matsala. Kai a matsayin ka wanda kaɗan ke sama da shi, taimakekeniya fuskar aiki. Shin wani abun yana da kyau a babi na aiki da makamantansu?
Ai ba babi na aiki.
Tunda muna magana ne ta ma'aikata a mu'amalance.
Ba babi Na aiki ba ma, na mu'amala ne da kullum. Ita taimakekeniya a kowane irin mu'amala ai ita ce zaman lafiya, ita ce kuma za sa a gudu tare a tsira tare. Babu wani a duniya nan da yake zai iya rayuwa shi shi kadai. So duk mutumin da yake tunanin zai iya rayuwa shi kadai, ba sai ya yi mu'amala da mutane ba, to ne shine babban kuskuren da zai yi a rayuwa. So taimakekeniya ta wajen aiki, ko ta yaya ne, ko ta adashe, ko kuma ta irin simple contribution, wani ya shiga zai yi wani dan biki ko zai yi suna ko zai Yau a dan donating, a dan taimaka masa.
A yi donating. Da kai magana adashe, sai na tuna haka, musamman malaman primary school da secondary school, kusan su suka fiye wannan adashin.
Wannan abun yana da daɗi ƙwarai da gaske.
Duk ƙarshen wata kaga an kawo shinkafa an rarraba ma juna, taliya. So wani abin yana ɗaya daga cikin abin da taimaki.
Ina koyarwa, lokacin da nake koyarwa a primary, duk ana yin sallah karama, to za mu sa adashin sa'an da za mu yanka next Sallah, sallah mai zuwa.
Babbar sallah. Kuma ana haɗa kuɗin complete.
Za mu haɗa kuɗi complete, kuma za mu so shi, kuma za mu sai naman arha, za a gan shi lafiya lau. To to kuma haka kuma za mu yi na kayan azumi.
Kaga wannan budget ne ya kawo wannan kenan.
Azumi yana zuwa, farko farkon azumi kowa za a je a so in bulk, za a rarraba. Za ka ga mutum ya zo ya azumin shi lafiya lau. Sallah tana zuwa, kuna da saniyan ku 10, ku 5 da za ku yanka, za ku raba nama lafiya lau. Babbar sallah kun yi tanajin rago. Duk irin waɗannan abubuwan ana yi, kuma za ka ga ka zauna lafiya, ba cin bashi, ba sayan kaya da tsada da shauransu. Savings ne da budget da kuma planning.
Da kyau, dakta. Muka kalli workshop, seminar ma financial literacy, especially ma ma'aikata. Shin do ba mu fito da abin ba, like ba mu fito da way out ba, kamar ma'aikatu na masu zaman kansu da ma'aikatun gwamnati, ways ɗin da za su ringa bi wajen shirya taron ƙara ma juna sani ma ma'aikatansu akan ways ɗin da za su ringa bi wajen kashe kuɗi da managing gida da makamantansu. Wani jan hankali za ka yi a game da irin wannan seminars da workshops ɗin?
Gaskiya ina ba ka san seminar shop tana zuwa wurare da yawa. Akwai kungiyoyi masu professional bodies da kuma gwamnati ko kuma management na ma'aikatu ko makarantu ko ma'aikatu ko ma masana'antu ko ma da ya za mu kira su. Shi ilimi, in dai za ka ba ma'aikacinka ilimi akan yadda zai gudanar da rayuwarsa, to za ka ga me ake cewa, za ka ga sakamako mai kyau, domin motivation ne. Duk binciken da aka yi na duniya, akwai positive relationship between productivity and motivation, wato tsakanin ƙarfafa gwiwa da wayar da kai da ba mutum ilimi da nuna masa abin da ya kamata ya yi da kuma irin sakamakon da zai iya samu ko irin aikin da wannan mutumin zai yi. Akwai positive relationship, akwai correlation, ma'ana akwai dangantaka ta kusa.
Akwai synergy mai kwari.
Yau, akwai synergy, eh. Wannan is a function wannan. Iya motivation, iya wayarwa, iya ƙarfafa gwiwa, iya taimako, iya abin da kawai ma'aikatanka a wajen aiki, to iya sakamakon da zaka samu kenan na riba da kuma kyakkyawan aikin da za su yi. Iya yadda baka ba su ƙwarin gwiwa da ilimi da shawararsu, to iya yadda ma'aikatarka za ta iya rushewa kenan.
To kamar akwai ma'aikatan da suna appreciation card haka misali, yayin da ma'aikata suka yi abin ƙwarai, maybe ending month, ending of year ko quarterly, za ga akwai wani card na appreciation based on your performance da makamantansu. Wannan bai isa kawai ya ishe ma'aikaci ya samu peace of mind ba?
Eh, ai shi kati baya sayan kayan miya. Ka gane, takarda a baka ita, ita kadai ba ta sayan kayan miya a wannan ranar. To ya kamata Yawwa, za ta yi motivate ka kara.
Sai da motivate ɗinka.
Amma idan aka dan hada da financial abu nan, ai lokacin za ka ga result mai kyau.
To dakta, duk da gaba zan ce maka za mu yi sallama da kai, sai mu haɗu a wani makon. A daidai wani lokaci zan yi sallama da ku, inda muka tattauna da Dr. Aminu Harbau a sashen Kuɗi Ke Magana na Gari Ya Waye. Mu kasance a wani makon don jin wani maudu'i za mu tattauna. Na baku lafiya.
To mun je mun kalli shirin Kuɗi Ke Magana. Masu kallo, idan yanzu kuka kunna akwatunan talabijin ɗinku, kuna kallo, ba mu ba, kuna kallon shirin Gari Ya Waye. Hankali na kan kuɗi.
Ai kin ce boza ɗin na.
Ce boza din, an gama maganar wancan miliyan 50 50 din, kuma a nan ta ji yanda Dr.
Dr. Aminu Harbau
Aminu Harbau ya yi magana akan yadda zaka wannan din sana'a ka a gurin aiki, wato shine yanzu kike so ki hau kanmu.
Ya ba mu. Kun ga an zo daidai gurin ni wallahi abin ya mun daidai.
A, kin Kun san wani abu ne? Kun san wani abu ne?
Eh.
Kusan yadda dakta ya bayanai, gaskiya abin da akwai abin lura sosai sosai. Da yawa ci daga cikin ma'aikata, musamman ma'aikatan gwamnati, za ki ga kafin ma month ya kare,
Kuɗin albashin
Ya ƙare.
na albashin ya kare saboda ƙarancin wannan ilimi na sanin yadda za ta tafiyar da kuɗaɗe ga ma'aikaci da sauransu.
Haka ne. Eh.
Inda mutanenmu za su ringa attending 2 days, 3 days seminar, ba shakka za a sami wayewa da kuma yadda za a iya ta'ammali da kuɗi.
Gogewa da kuma gogewan Kasuwanci.
Da kuɗi.
Amma za ki ga maybe, ban so dai na faɗa, amma dai bari na faɗa, za ki ga maybe abin da mutum yake earning bai fi 100K ba, amma ki ga akwai yara da mata ba za a iya affording bukatunsu ba.
Magana ta za ka Duka.
Wallahi.
Amma to idan al'umma ta iya fahimta ga abin da nake da shi kuma ga abin da zan iya take responsibility na sauke ba tare da an fuskanci damuwa ba, kamar hakan zai fi.
Sosai.
Gaskiya.
Amma me kuke gani?
Haka ne mana, tunda mu ko ta ina ne, duk inda za mu samu, ko ina ne
Duk inda kuɗi za a samu halal.
So bari mu fara jin ra'ayin al'umma kafin mu juyo gare ku.
Kawai nan za mu Okay.
Za mu je ga shirin faɗi ra'ayinka tare da Zainab Baba Aliyu. A dakace mu da an da shirin Gari ya Waye zai dora.
Yajin aiki dai shine a ma'aikata su zauna a gida ba tare da sun je guraren aikinsu ba. Babban dalilin da ake aiwatar da yajin aiki abubuwa ne guda biyu. Na farko, domin neman haƙƙoƙi na ma'aikata, sannan na biyunsu shine haƙƙoƙi da ya shafi al'ummar ƙasa baki ɗaya. Waɗannan su ne manyan dalilai da suke sa ake yin yajin aiki.
Kusan kowace ƙasa a faɗin duniya na zuwa yajin aiki da kuma yin zanga-zanga a lokuta da dama domin samun maslaha akan matsalolin da al'ummar ƙasar suke fuskanta. Sai dai yajin aiki irin na ƙasa Najeriya, ana ganin, ko in ce al'umma na ganin cewa bai fiye haifar da ɗa mai ido ba. To wani dalili ne yasa al'ummar suke ganin hakan? Kuma wani hanyoyi ya kamata a bi domin a kawo maslaha ga matsalolin da mu muke fuskanta a wannan ƙadamin?
Magana ta gaskiya, shi yajin aiki a ƙasashen da suka ci gaba yana da amfani, yana da matuƙar tasiri. Amma a underdeveloped country irin su Najeriya, yajin aiki kusan talaka yake cutarwa. Musamman shugabanni, yajin aiki baya ɗaya daga cikin abin da ake musu gargaɗi su faɗaka. Idan ka duba yanzu misali, idan ka ɗauki kamar yajin aikin makarantun universities, a irin wannan yajin aiki a Najeriya kusan duk gwamnatin da ta zo za a yi wannan yajin aiki, amma daga ƙarshe su ƙungiyoyin malaman makarantar ba sa cimma buƙatun da suke cimma, sannan kuma ala dole a zo a koma yajin aikin nan. Sannan daga ƙarshe ɗalibai ne suke cutuwa, don sai ki ga ɗalibi a maimakon shekara 4, wani sai shekara 10, wani sai shekara 7 bai gama digiri ba. Alhalin kuma galibi idan za a ɗauki aiki na gwamnati ko jami'an tsaro ko wani abu makamancin haka, a criteria ɗin da ake bayarwa akan ce shekara 25. Wani ɗalibin tun yana shekara 20 ya shiga jami'a, amma ba zai gama ba sai yana shekara 30. Kuma ka zo ka ce ba za ka ɗauki aiki ba sai wanda bai gaza shekara 25 ba. To ka ga wannan wani abu ne wanda tabbas talaka yake cutarwa, kuma abun ba ma'ana ba tsari.
Bisa duka alamu, a yadda mu muka sani daga abin da ya faru a baya zuwa yanzu, ni a nawa tunanin, tsakanina da Allah, wannan yaji zuwa yajin aikin nan ba shi da wani alfanu mu a gare mu. Domin wannan yajin aikin mu baya haifar mana da wani ɗa mai ido. Tunda an yi ba jiya ba, ba yau ba. The only thing kawai shine su waɗannan shugabannin ƙwadagon da an tafi zara an tafi yajin aikin nan, iyaka in an je an zauna da masu ruwa da tsaki su dawo kawai su ce mana ai sun daidaita, ba su gaya mana me ya faru ba, ya aka yi, menene dalili, menene mafita. Kawai dai sai an daidaita shikenan, sai a ce an janye yajin aiki. Daga baya kuma sai ka an zo kuma an koma gidan jiya. So kin ga ta nan za mu fahimci cewa mu yajin aikin bayi da wata rana, bayi da wani alfanu mu a gurinmu.
A zo a hana mutane zirga-zirga, a hana su neman abincinsu, daga ƙarshe kuma a zo abin da ake nema ba a samu ba.
Eh to, wannan kuma taɓarɓarewa abubuwa bayan da mutane suke ta zagin gwamnati, a ce kaza, a ce gwamnati kaza ba ta da adalci. Ni gaskiya akwai na lissafin. Dalilin da na faɗa haka kuwa shine, na farko mu a karan kanmu, musamman talaka, mu kanmu talakawa, magana ta gaskiya ba mu yi kanmu adalci. Abin da ya sa na faɗa haka cewa za ka ga da yawan mutane wasu su a karan kansu ba su yi kansu adalci. Abin da ya sa na faɗa saboda za ku haɗa harka da mutum rimi-rimi, maimakon in an tashi harkar ku zo ku yi yadda aka yi a ƙare ta, wallahi sai ya zalunce ka. Na farko kenan. Banda wannan, idan ka koma ɓangaren abin da ya shafi shi kansa aure, za ka zo shi ma can sabgar su ma ka ga namiji yana zaluntar matarsa, matarsa tana zaluntarsa. Can in ka koma harkar kasuwanci ka ji mutum ya nema rantsuwa, to ka sani fa saɓawa Allah ne irin wa'annan abubuwan. Shi kuma dama Allah ya gaya mana cewa duk yayin da muka zalunci kanmu da kanmu, to fa zai turo mana shugabanni wanda za su dinga zaluntar mu. Ni abin da nake kallo a wannan ɓangaren, wallahi mu muke zalunta kanmu, domin cewa idan muka bi Allah sau da kafa, to mu sani cewa Allah ba zai jarrabe mu da wa'annan shugabannin ba. Sanin cewa yanzu muna ta saban Allah, saboda abin da muke tunani, wani yana ganin wai dan saban da yake ba wani abu ba ne, shi kuma bai san cewa ta wannan dalilin Allah zai iya kama ka ka shiga wuta. Amma ba wannan lissafin, kullum sabo ne kala kala. Abin da ake yi a irin ƙasashen Turai, kaga an zo an yi musu girgizar ƙasa, an yi musu ruwa wanda zai zamto ya barar da mutane, an yi rasa rayuka, shi yake muke yi a nan.
A ra'ayina ya kamata a canza tunani, domin an yi yajin aikin nan, an yi an kuma, amma bai ba da natija ko da guda ɗaya ba. Misali a ɓangaren ilimi, tun lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ake ta yin yajin aiki, muna gani jami'o'i a kulle a watanni, amma bai taɓa canza komai ba yajin aikin. Musamman wanda aka yi na kwanan nan, wata 9 ko wata 8 suna gida babu albashi, an ce no work no pay. So kuma ƙarshe dai sun dawo, babu wani natija da aka samu. Ko da dai a baya kafin zuwan gwamnatin da ta gabata, yajin aikin ya ɗan ba da wasu abubuwa, ma'ana sun yi tirjiya. Tirjiyar kuma ta sa wasu wayancan gwamnatocin na baya sun ɗan ji tsoro, sun ɗan biya musu wasu buƙatun, amma dai ba kowanne ba. Amma a wannan zamanin da muke ciki, ina ganin ya kamata a canza, a fito da wasu dabarun. Misali, idan muka kalli yadda yanzu tsarin yake, gwamnatocinmu ba sa tsoron talaka ya ce ya rufe makaranta, ya rufe asibiti, domin kansa yake cutarwa. Misali, yanzu an ce likitoci ko suna yajin aiki ko za su tafi, mutum nawa ne za su mutu a asibitin Murtala nan Kano misali, da Nuhu Bamalli da sauran asibitoci, asibitin Nasarawa, saboda babu likitan da zai yi rawun ya duba su. Ai mu ne muke cutar da kanmu kenan, mu talakawa, domin duk wanda yake da farcen susa, ai mara lafiyansa baya Najeriya, mara lafiyansa yana Ingila ko yana Saudi, German ko wani guri makamancin haka. Saboda haka ni ina ganin ya kamata a canza tunani. Wannan shine amsa a taƙaice.
A Najeriya idan an yi yajin aiki, yajin aiki ne wanda ake yin sa don biyan buƙatar wasu mutane, ba wai don biyan buƙatar su ainihin waɗanda suke na ƙasa wanda in an yajin aikin zai amfanar da su ba. Sannan su kansu waɗanda suke jagorantar yajin aikin, akwai wani abu guda biyu. Na farko, a matsayinsu na masu ilimi, shi duk inda ɗan adam yake da mai ilimi da wanda ba shi da ilimi akwai bambanci. To in aiki suke yi da ilimin su kai tsaye su tafi yajin aiki, gaskiya wannan ba hanya ce wadda za ta ba da mafita ba. Ya kamata a ringa aiki da ƙwaƙwalwa. Idan an yi aiki da ilimi sai a dawo aiki da ƙwaƙwalwa. To in an tafi akan wannan gwadaban, to insha Allahu za a cimma matsayar da su waɗanda ake abun dan su za su amfane shi. Saboda idan an yi yajin aiki, duk wani wanda yake da farcen susa a Najeriya baya shafarsa. Talaka wanda yake ƙasa shine wanda ba iya zuwa private hospital, yake zuwa asibitin gwamnati don ya amfana da abin da gwamnatinsa ta tanadar mai a matsayinsa na ɗan ƙasa. To duk wannan abubuwan more rayuwar na asibiti ba shi da su, ba magani, babu likitoci. Wasu likitocin ma in an samar da su, likitoci ne wanda kawai suna yin aiki ne don wata biyan buƙatar kansu, ba wai purposely suna aikin don su taimaki mara lafiya ba.
A yajin aiki a Najeriya kusan dole a kalle shi a haka idan an kalli sauran ɓangarori na duniya. Domin a tarihin yajin aiki, Najeriya ce kawai aka samu lokacin da aka yi yajin aikin wata 8 a guri mafi mahimmanci ga al'umma da ƙasa baki ɗaya. Wannan abu ya biyo bayan yawanci halin ko in kula a gurin masu madafun iko.
Domin mafi yawancin abin da yake jawo a yajin aiki bai shafe su ba, ko kuma a'a, in ma ya shafe su to ba sa ɗanɗana raɗaɗin wannan yajin aikin. Misali, a ce jami'u a ƙasa, jami'a ta tafi yajin aiki a ƙasa baki ɗaya tsawon wata 8, amma a kasa samun daidaito daga ɓangaren gwamnati. Wannan ya tabbatar da cewar masu madafun iko ba su damu da waɗannan makarantun ba. Tabbas masu madafun iko ba su yarda da ci gaban ƙasar ba, domin a jami'o'inmu ilimin al'umma shine ginshiƙin ci gaban ƙasa. To yayin da ya zamanto cewar shugabanni ba su damu da waɗannan abubuwa ba, za ki ga cewar ana yin yajin aikin da sai ka ga bai haifi ɗa mai ido ba. Sai al'umma ta ga ma gara wani lokacin ma ba a yi shi ba a wasu lokutan. Amma a wasu lokuta mafi dama ana samun cimma buri. Kamar misali abin da ya faru kwana-kwanan nan, a gwamnatin tarayya ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa ya ayyana cewar tallafin man fetur ya zo ƙarshe. A wannan magana da bayan kwana 2 sai ga ta tabbata an janye tallafi. Ƙungiyar ƙwadago ta fito ta ayyana cewar bata aminta ba, za kuma ta tafi yajin aiki. Allah cikin ikonsa a karon farko sai ga shi kafin a je ko'ina an amfani da kotu wurin daƙile ƙoƙarin da ƙungiyar ƙwadago ta yi a kan wannan yajin aiki da ta ayyana. Aka je kotu aka samu oda, odar da za a ce ba a taɓa samun irinta ba, wacce take wuce kwanakin da ya kamata oda ta yi. Duk da haka aka ƙara wannan kuɗin mai, ƙungiyar ƙwadago ta koma kan teburin sulhu. Da ta koma kan teburin sulhu, domin tana da ƙa'idojinta da suka kafa ta. Babban abu da ƙungiyar ƙwadago ta yarda da shi shine biyayya ga doka, domin doka ce ta kafa ta. Ba kamar ɓangaren gwamnati za su iya taka doka a kowane lokaci da suka ga dama ko suka so ba a matakin ƙasa da jihohi. A ƙungiyar ƙwadago ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ta zauna da gwamnati, ta ba ta dukkanin wani dama da ya kamata ta bata. Abin takaici sai ga cikin sati 4 zuwa 5 an sake ƙara kuɗin mai daga 500 zuwa 600 da wani abu. A wannan isa ƙungiyar ƙwadago ta yi amfani da lauyoyinta ta ga cewa to me ya kamata a yi ne. Lauyoyi suka ba wa ƙungiyar ƙwadago shawara cewar to za ku iya yin zanga-zanga a madadin yajin aiki, tunda kotu ta hana yajin aiki. A da aka zo ga yin wannan zanga-zanga, ayyana ta kawai aka yi don wayarwa da al'ummar Najeriya kai akan wannan. Ayyana ta kawai aka yi, sai ga shugaban ƙasa ya fito bayan kwana ɗaya da ayyana ta, ya yi wa 'yan ƙasa bayani. Wanda tabbas da ƙungiyoyin ƙwadago ba su ayyana tafiya wannan zanga-zanga ba, babu wanda zai fito yi wa 'yan ƙasa wani bayani a kai. Domin kwamitocin da aka kafa ba a yadda kowanne ya zauna ba, gwamnati ta ɗauke kanta kawai ta ci gaba ma da ƙara kuɗin mai.
Al'umma na zargin ƙungiyar ƙwadago da cewa suna yin yajin aiki ne don biyan bukatunsu, yayin da su kuma ƙungiyar ƙwadago a ɗaya hannun suke cewa ko mai fa suke yi suna yi ne don samun maslaha ga al'ummar ita kanta. To mu dai fatanmu shine a samu maslaha tsakanin gwamnati, al'umma da ma al'ummar ita kanta domin a samu a ci galaba ga matsalolin da ke faruwa ko kuma suke damun al'ummar mu a wannan lokacin. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Abin ya wuce da inda ake tsammani. Amma dai mun kalli faɗi ra'ayinka, kuma mun ji yadda al'umma suka yi magana sosai game da issue na strike.
Zanga-zanga.
Strike nan abu ne wanda yana jan hankalin al'umma Kwatsam sati 2 strike, wata 1 strike, wata 3 strike.
sosai.
Kaga asibiti an tafi strike, kaga makaranta an tafi strike, can an tafi strike.
Amma ni fa a ra'ayina, ni dai gaskiya a ra'ayina wannan strike din sai nake ganin kamar mu na ƙasa da kuma ɗalibai dai mu ne kamar muke wahala. Ni sai nake ganin, ni a nawa ra'ayin fa, kamar wannan strike din ni dai kawai dai ba shi da wani amfani.
A naki ra'ayin?
A naki ra'ayin, amma ni gaskiya a nawa ra'ayin yana da amfani sosai, saboda kin ga in aka tafi yajin aikin nan dole gwamnati ta san halin da ake ciki, amma kuma in aka ja baki aka yi shiru abin
Eh mana.
Amma kuma Fatima, idan muka yi comparing ma wasu ƙasashen, strike ana strike amma it's just an hours.
sai ya yawa.
Awa 2 strike, awa 3, awa 4, sai kiga an yi resolving issue din.
To ai mu Mu kaga da
Amma Najeriya wata 9 strike fa.
Shine ai.
bambanci, su yanzu ana tafiya yajin aiki, a lokacin za a biya musu buƙatar.
Buƙatu.
Amma mu kuma
Maybe ko 5% idan aka biya shi kenan a out of 10.
An wuce.
Dama shine condition din.
Amma kuma duk da haka kina ganin cewa strike din yana da amfani? An yi strike na wata 9, student za ka gama makaranta a shekara 4, ka yi shekara 8 kana abu ɗaya. Wannan shekara 8 ɗin fa ya isa ka yi digiri, ka yi masters, har ka faɗa PhD.
Akwai wani strike da aka tafi, baban wani aboki na ya ce, "Kai da Allah zo, an yaba koran wani aka yi daga school." Na ce, "No, abu wala yin strike ne." Ce, "Wannan wani irin strike ne?" Na ce, "I'm serious."
To mu dai fatan mu kawai Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Mu gangara na mu strike din.
Ba wannan magana, za mu je dawo a wani makon.
A wani makon?
A wata safiyar.
Wata safiya. So gaba ɗaya za mu tattare tabarma wannan shiri namu na Gari Ya Waye a daidai wannan lokaci. Muke ce muku mu kwana lafiya. Kar mu manta, kamfanin Airtel shi ya ɗauki nauyin kawo muku shirin Gari Ya Waye. Mu ci gaba da amfani da layukan Airtel domin ji da jiyarwa.
Jiyarwa.
Airtel duniya ne.
Thank you, sir.
Dakta, kamar ba mantawa ake da issue miscellaneous ba, in every budget there's supposed to be miscellaneous.
Ai ka san magana nake ma, in ka ji ana budget budget, akwai abin da ke ta kai budget din ba zai yi ba. Ina faɗa ma yanzu akwai mutumin da albashinsa misali ka kaddara 30,000 ne, kuma yanzu yana koyewa a Kura, albashinsa 30,000 ne.